إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Litinin, yau 15 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma shine daidai da 20 ga watan 6 miladiya ta 2016, a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Kahfi, kuma muna cikin kissar Zulkarnain, da ita ce kissa ta huɗu a cikin wannan sura. A gabanin mu shiga karatu, ga kaɗan daga cikin tambayoyi. Akwai wanda yake tambaya game da a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ba mai shiga aljanna sai da rahamar Allah. To shin yana nufin bawa yayi ta aikata zunubi kenan? To wannan ba fahimta ce da musulmin ƙwarai yake wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba sa kwadaitar da mutum akan ya aikata laifuffuka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ta'ala ya aiko shi ne domin ya hana aikata laifuffuka, ba ya zuga mutane su yi laifuffuka ba. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gaskiya ne. Ya ce da mu lan yudkhila ahadun aw lan yudkhila ahadan amaluhu aljanna, babu wani wanda aikinsa ne zai shigar da shi aljanna. Sahabbai suka ce wala anta ya rasulullah, had kai ma ya ma'aikin Allah? Manzo Allah ce wala ana, hanni ma, illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi, sai dai idan Allah ya lulluɓe ni da rahmarsa. Amma kuma sai ya ce fasaddidu wa qaribu, ku nemi daidai kuma ku nemi kusantar daidai. Abinda hadisin yake nunawa shine ayyukan da muke yi, ko da sun zama sanadiyar shigar mu aljanna, to amma ba su ne farashin aljannar ba. Babu wani abin da za ka aikata ya zama na farashin gidan aljanna ne, saboda aljanna abin da ya taƙunsa tsadarsa ya fi ƙarfin ayyukan da muke yi, kuma ni'imomin da Ubangiji ta'ala ya yi mana, ayyukanmu ba za su biya su ba, ballantana har a samu saura ko ragowa wanda za ka sai aljanna da su. Ni'imomin da ya maka ma a nan duniya na babu kai aka yi ka, ya baka lafiya, ya baka ci, ya baka sha, ya baka sutura, waɗannan ni'imomi kaɗai in an ce ka biya su da ayyukanka ba za ka iya biyan su ba. To ballantana har kuma a samu wani rara daga cikin aikin ka wanda in an je lahira kuma za ka ce to ya Ubangiji, na gama biyan ka ni'imomin da ka yi min a duniya da ayyukan da na yi, ga sauran zan sai aljanna da su. Babu. Saboda haka sai dai a biyo ba mutum basussuka, ba bashi ba, sai dai a biyo ka basussuka wanda a dalilin su Ubangiji ta'ala na iya kama ka da laifi ya kai ka wuta. To sai dai rahamarsa ta lulluɓe kai ce a kai ka aljanna. Saboda me? Saboda kayi abin da yake so. Saboda haka su ayyuka sanadiya ne na shiga aljanna, asbab, sabab ne, ba farashi ba ne, ba iwad ba ne. Da Allah yake cewa jaza'an bima kanu ya'malun.
Wannan bima ba'un din ba'u sababiyya ce, ba ba'ul muqabala ba. Wannan shine abin da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nunawa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da sahabbansa suka ce, ya Rasulullah, idan har Ubangiji ta'ala ya riga ya gama rubuta dan wuta da dan aljanna, me yasa za mu ci gaba da ayyuka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa lah. Ku yi aiki, kowa Ubangiji ta'ala ya hore shi ga aikin da ya halicce shi saboda shi. Saboda haka in mutum dan aljanna ne, to daga aikinsa ma za a gane dan aljanna ne. In dan wutan ne, daga aikinsa za a gane dan wutan ne. To kai ya za a yi ka gane cewa kai dan aljanna ne ko dan wuta ne, bare ka daina aikin? Aikin nan shine sanadiyar da zai sa ka shiga aljanna. Da haka mutumin da baka san kai dan aljanna kai dan wuta ne, me yana cewa kai shikenan tunda kai dan aljanna ne ka daina yin aiki, ka daina bautar Allah, ko ka daina zama mutumin kirki? In kuma ka ni dan wuta ne shikenan. Akwai mutumin da zai yi ta yin aiki, ta yin aiki, sai a ƙarshen rayuwarsa ya ɓata rawarsa da tsalle. Akwai wanda kuma a farkon rayuwarsa za a taso ba wani abin kirki tare da shi, sai a ƙarshen rayuwarsa saura 'yan taƙi kaɗan ya mutu, sai kawai a ga canji tare da shi. Ka gan shi duk inda ake aikin alkhairi sai ka gan shi a gaba, ka gan shi a masallaci, ka gan shi a gurin karatu, ka gan shi ya zama mai gaskiya, mai amana, wanda a da can duk ba haka yake ba. Ƙanƙan lokaci ce ai ya rasu. Akwai wanda zai rayu cikin kafirci, wataƙila a yi ta fafatawa da shi, a yi ta yaƙar musulunci. Ƙarshen rayuwarsa sai zo shiga cikin musulunci, sai ya kalmar shahada, sai kuma a fita jihadi shi sai a kashe shi. Wataƙila ko sallah ɗaya ba a samu an yi da shi ba, amma tafi aljanna. So al'ibratu bil khawatim, ƙarshen al'amarin mutum shine abin izina a rayuwarsa. Allah ka sa mu cika da imani. A sannan wani yana tambaya game da zaman makoki, wai akwai zaman makoki a musulunci? A zaman makoki al'ada ce, ba wai musulunci ne ya tsara cewa idan an mutu a zauna har tsawon kwana 3 ka aje kan wanda aka yi wa rasuwa ya je ko'ina, sai bayan kwana 3 sannan zai fara fita. Wani al'ada ce tamu. Shi musulunci abinda aka sani shine idan aka yi wa mutum mutuwa, ana so na farko gidan da aka yi musu rasuwa a taimaka musu, makota su yi abinci su kai gidan, ba wai don mutanen da suke dafifi a gidan ba su zo su yi zaman daɓare, ba don su za a yi abincin ba, za a yi abincin ne don su waɗanda aka yi wa rasuwar. Taƙila jimami ba zai bar su ba ma har su tsaya su yi girki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, isna'u li ali Ja'farin ta'aman fa innahum qad atahum ma yushghiluhum. Ku yi abinci ku kai gidan iyalan Ja'far, yana nufin Ja'far ibn Abi Talib, domin abin da zai shagaltar da su ya same su. To sai mu muka juya abin, maimakon idan an yi wa mutum rasuwa a taimaka masa da abinci, sai ya zama da shi rashin ake cinyewa. Saboda haka sai a je a ja a zauna a gindin gidansa, shi ba don ɗaure ƙarya gindi sai ya ɗauko kanofi ya sassaka, shi kenan kowa ya zo ya share guri ya zauna, a yi ta hira, a yi ta hira, sai lokacin abinci ya yi sai a ta fitowa kuma da abinci kaɓaki kaɓaki. Ɗan abin da mamaci ya bar wa iyalinsa na 'yan buhuhunan abinci kafin kwana 3 da an ci, ɗan taimako da za a kawo musu maimakon ya zama na sun samu ɗan relief kafin su iya tattara lamuransu, duk an cinye. Sai ka ga an yi mutuwa ba ta yadda za a binne mamaci ko a'a, ta yaya za a karɓi baƙin da suke zuwa su zauna ƙofar gidan mamaci ake. Wasu saboda ƙarya sai ka ga har kek ake yi, a yi kek a kawo lemun zaƙi, abin nan, lemun kwalba a riƙa rabawa, Eh, ba za ka bambance gidan biki ba da gurin da ake. To wannan ba wai musulunci ne tsara wannan ba. Shi yasa za ka ga yana damun wasu, yana damun wasu. Zuwa da an masa rasuwa ya yi wannan, Allah ta'ala ya kuma kawo rasuwar ba jimawa, ba a fi wata guda ba, yaron gidana ya rasu, na zo na yi wannan, kuma gashi wannan ma. Saboda haka shi kenan ya zama masa tashi hankali. Shi ba ta an masa mutuwa yake ba, ta mutanen da za a zo a yi tsuru-tsuru a gaban gidansa yake. To kaga musulunci ba zai kawo wani tsari da zai takura mutane ba. Mutane suke kawo kansu tsarin da zai takura musu. Ana yi wa mamaci wanda aka yi mutuwa ta'aziyya. Ta'aziyya shine ka haƙurƙutar da shi, shine ma'anar ta'aziyya. Ka haƙurƙurtar da shi, ka kwantar masa da hankali, ka lallashe shi. Sannan kuma mamacinsa a yi masa addu'a, ce Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Wannan kuma ba ta da lokaci, ba ta da guri. Ta'aziyya ba a yi mata lokaci ba, ba a yi mata guri ba. Ba a ce sai ka je ƙofar gidansa ba sannan take ta'aziyya. Addu'a ce kake roƙa wa mamacinsa Allah ya masa rahama. Allah bai sharɗanta cewa sai a ƙofar gidansa ne za a karɓi addu'ar ba. Inda za ku haɗu a masallaci ka haƙurƙurtar da shi, ka yi ma mamacinsa addu'a, ka yi masa ta'aziyya. Inda za ku haɗu shi a kasuwa, in ka je gidansa ka yi masa ta'aziyya, duk babu bambanci. To amma da a ce za a yi wa mutum rasuwa, a raka mamacin nashi har zuwa makabarta a binne shi, a yi masa ta'aziyya a nan, sai a ga kamar ba a masa ta'aziyya ba, sai an je kuma an zauna a ƙofar gidansa. Wannan da ya kawo gawa zuwa kabari ya rako ta, shine ma ya abin da zai samu lada, kuma ya abin da musulunci yake so a yi, ba wanda ya je gidan ba. So baya daga cikin wani abu da wai musulunci ya tsara, al'adar mu ce, kuma da ƙarshe sai ga tana damun mutane. A cikin fatawa ta Ibn Uthaymeen, ba mu kaɗai ba, ƙasashe suna da wannan al'adar, ba wai mu kaɗai ba, wasu ƙasashen nasu ba ya fi namu. Yanzu kamar irin su ƙasar Egypt, sai ma an ɗauko makarancin Alƙur'ani, sai zo da mai karatun Alƙur'ani wanda zai yi ta karatun Alƙur'ani tsawon kwana 3 ɗin nan, kuma hayarsa za a ɗauko, ba wai fi sabilillah zai zo karanta Alƙur'anin ba, zai zo ne duk sumuni ko rubu'i an yi tsada da shi, kuma gwargwadon shahararsa gwargwadon yadda za a yi ciniki da shi. Idan shahararre ne to dole zai fi tsada, idan kuma bai shahara sosai ba to shi ma zai zama akwai farashinsa daidai da shi. To idan mutum yana ji da cewa shi ya isa aka yi masa rasuwa, to zai ɗauko wani wanda ya isa a karatu, za ka zai kashe maƙudan kuɗi, shi kuma ya zo kulle ya zo zauna yi wannan karatun. Da zarar ya gama iya yadda aka yi ciniki da shi zai tashi, an yi da shi izu ɗaya za a yi da ya izu ɗaya, to shi kenan ya biya. Saboda in ana son ƙari sai a kuma yin wani cinikin. To kaga wannan duk baya daga cikin abin da musulunci ya tsara. Addu'a aka ce ayo mamaci, ba karanta Qur'ani ba. Ta karanta Qur'ani wani abun ma ya zama hujja a kansa. Kai masa addu'a Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya yafe masa. Wani yake tambaya yake cewa mutum da ya saba yin raka'a 12 a rana, to bayan asham zai iya kawo sauran raka'o'i biyu. To kalmar rana a nan ina jin yana nufin ba wai yana nufin da rana ba, yana nufin a kullum ya saba yin raka'a 12. Ga ce a rana, ce da rana yake yi, ya saba yi a kullum ya yi ƙiyamun laili raka'a 12, sannan ya wutiri kenan ta zama 13, don ba na jin zai tsaya a 12. In ya tsaya a 12 to ya saba wa yadda ake so a yi, yana so a yi wutiri zama 13, shi kuma ya ce wai ya kawo biyu ta zama 12. Idan yana son ya yi 13, ya bi liman aka yi 10, ya bi shi aka yi wutiri, To sai maimakon in an yi sallama sai ya tashi ya ƙaro ɗaya. Kaga bai abin nan ba. Duk da cewa na san in ya bi liman aka yi wuturi 13 zai samu, ban ma sanya aka yi zai ce sai ya ƙaro wani abu ba. Goman nan da wannan raka ukun da ake yi ta ƙarshe duk a ƙiyamun laili suke. Rashin fahimta ne yasa muke ɗaukan ita asham daban, ƙiyamun laili daban. Ita asham ɗin ita ce ƙiyamun lailin, ita asham ɗin ita ce salatul wutri in ka ga dama, ita asham ɗin ita ce tahajjudi, ita ce tarawih. Duk abu ɗaya ne kawai, sunansa ne ya caccanza. Abu ɗaya ne amma suna ne kawai ya canza. Ce ga wannan shine Ali, shine Haidar, shine Abubakar, shine As-Siddiq, shine Umar, shine Faruq. Da abu ɗaya ne kawai da lakabi ne ya canza. An gane? So in aka ce abin nan, kana yin 13, 12 ko 13, aka yi 10, aka tashi aka ƙaro uku ɗin nan, ka yi 13. Ba za ka ce wai 10 kai ba, wannan wuturi ne. A'a, ai duka ne wuturin. In dai aka samu salloli na nafilfilu da guda ɗaya a kai ba ta da, to shine wuturin. Saka wuturi raka'a ɗaya yake farawa, wuturi raka'a uku, wuturi raka'a biyar, wuturi raka'a bakwai, wuturi raka'a tara, wuturi raka'a 11, wuturi raka'a 13. Kalmar shafa'i, shafa'i galibi malamai sun yi amfani da ita ne kawai dan dai a yi maka gwari-gwari ka gane abin, amma ko a hadisi ba za ka ga kalmar shafa'i din ba. Wutiri za ka gani, salatul wutiri. Sai ka ga an ce maka wa man sha'a falyutir bi wahidatin, wa man sha'a falyutir bi thalathin, wa man sha'a falyutir bi khamsin. Duk sunan su witir, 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 witir. An gane ko? Saboda ka kakka ɗauka 10 ita ce qiyamul lailin, don haka kai yanzu 10 aka yi sai ka ci ko wasu biyu sannan ya zama 12. Don haka matsalar kama ba matsala ba ce. Ina ga mu shiga karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا.
Allah ta'ala ya ce fa'atba'a sababa, sai ya bi hanya, hatta idza balagha maghrib ash-shamsi, har sai da ya isa mafaɗin rana, wajadaha taghrubu fi aynin hami'atin, sai ya same ta tana faɗuwa a cikin wani idan ruwa mai taɓo, wa wajada indaha qauma, ya samu wasu mutane a wajenta. Qulna, muka ce ya zal qarnaini, ya zul qarnaini, imma an tu'azziba, imma dai ka azabta wanda ka ga dama, wa imma an tattakhidha fihim husna, ko kuma ka riƙi mu'amala mai kyau a cikinsu. Kala sai ya ce amma man zalama, amma wanda ya yi zalunci, fa sawfa nu'adhibuhu, to za mu azabtar da shi, thumma yuraddu ila rabbih, sannan a mayar da shi zuwa ga ubangijinsa, fa yu'adhibuhu azaban nukra, Ya yi masa azaba, mummunar azaba. Wa amma man amana wa amila salihan, amma kuma wanda yayi imani yayi aiki na ƙwarai, falahu jaza'an alhusna, to yana da sakamako mafi kyau, wato yana da sakamako mafi kyau shine aljanna sakamakonsa. Wa sanaqulu lahu min amrina yusra, kuma da sannu za mu gaya masa, wato za mu gaya masa mai sauƙi cikin al'amarinmu, ko sassaukar magana a cikin al'amarinmu. Allah ta'ala ya ci gaba da ba mu labarin Zulkarnaini, wannan sarki da Allah ta'ala ya bashi ƙarfan mulki, wanda a zamaninsa babu wanda ya mulki kamar sa, sannan kuma gashi mumini mai kaɗaita Allah, sannan gashi mai kira zuwa ga Allah ta'ala, sannan kuma mai adalci. Ubangiji ta'ala ya bashi dukkan abin da mai mulki yake da buƙata don tafiyar mulkinsa, don gudanar da mulkinsa. Ubangiji ta'ala ya bashi wannan, kamar yadda muka ji a ayar da ta gabata, inna makkanna lahu fil ard wa atainahu min kulli shay'in sababa. Duk wata hanyar da za ta sa ya cimma bukatarsa, duk wasu abubuwan da mai mulki yake buƙata domin mulkinsa ya kafu, ya yi ƙarfi, ya yi nasara, Ubangiji ta'ala ya bashi wannan. Min kulli shay'in, wannan min ɗin min ce tab'idiyya da take nuna maka cewa wani abin da ake da shi a zamaninsa kuma mai mulki yana bukatarsa duka Allah ya bashi. Saboda an bashi komai amma irin na zamaninsa, kamar yadda a cikin kissar Suleiman alaihi salam Allah ta'ala yake maganar sarauniyar Saba cewa utiyat min kulli shay'in walaha arshun azim. Wa utiyat min kulli shay'in, an bata daga dukkan komai. Saboda a nan kullu ce amma akwai min a bayanta, da min ɗin nan tana nuna maka komai an bata wanda ya dace da ita, ba komai da ka sani ba. Akwai abubuwa wanda yanzu kai kana da su, a zamanin su can babu irin su, don haka ba za ka ce an ba shi irin waɗannan ba. Don haka ba a ba shi jiragen sama ba, ba a ba shi manya-manyan motoci ba, ba a ba shi tankoki ba da manya-manyan makamai irin na zamani, saboda a wancan zamanin babu su, kuma zamaninsa baya buƙatar su domin kafuwar mulki. Amma abin da ka san cewa a zamaninsa za a buƙace shi in ana so mulki ya kafu ya tsayu, Ubangiji ta'ala ya bashi. Saboda haka yana da runduna mayaka masu yawan gaske, sannan kuma Ubangiji ta'ala ya bashi abin da kayan yaƙi waɗanda da su zai iya yaƙi. Don haka yanzu ya fito zai shiga duniya domin faɗaɗa mulkinsa da kuma tabbatar da adalci a doron ƙasa, da kuma kiran mutane zuwa ga abi hanyar Allah, a yi imani da shi kuma a yi aiki na ƙwarai, sannan kuma da murƙushe dukkan wasu azzalumai miyagu waɗanda suke macuta a doron ƙasa. Allah ce fa'atba sababa, sai ya bi hanya, ya kama hanya ya tafi, hatta idza balaga maghribash shamsi, har sai da ya kai mafaɗar rana, wato ya kama hanya har sai da ya kai wato ƙarshen inda ɗan adam zai kai a lokacinsa. Wato ya yi ta tafiya da rundunarsa da ma'aikatansa da 'yan tsaronsa da kayan aikinsa da kayan faɗansa da dukiya, har sai da ya kai inda a zamaninsa ake tsammanin nan ne wato ƙarshe, daga nan babu kuma babu wani sauran ɗan adam a doron ƙasa. Ta yiwu a bayan zamaninsa a ce an gano wasu mutane a bayan wannan, amma dai a zamaninsa inda ya je ɗin nan ne ƙarshen inda ɗan adam zai je, inda za a je a ce an samu ɗan adam a gurin shine ƙarshe. Wasu daga cikin marubuta tafsiri sun yi ta rubuta cewa a girgije yake tashi a cikin sama yake tafiya, don haka ya ƙetare duk inda zai ƙetare har ya kai mafaɗar rana ta sama. To wannan maganar ba haka take ba, da cewa wasu sun rubuta, wai har ma wasu suke cewa bayan ya ma je mafaɗar ranar ya wuce mafaɗar ranar, ya wuce ta, kusan ya yi tafiya mai tsawo, ya ba wa wurin faɗuwar rana baya, saboda haka shi ya ma wuce inda take faɗuwa. Da wadda duka a ƙarerai ne wanda yawanci an same su ne daga cikin ƙarerayin Ahlul kitabi wanda ba su da tushe.
Allah ya nuna mana matuƙar inda ya kai shine maghribu shams. Maghribu shams inda iya inda zai iya tukewa, inda dan adam zai iya zuwa iske cewa daga nan kuma ba a jin cewa a gaba kuma za a samu mutane. To sai wajadaha taghrubu fi aynin hami'a, sai ya sami wannan ranar tana faɗuwa a cikin wani marmaro idan ruwa, marmaro na ruwa wanda yake da tabo. Al'ayin marmaro shine ruwan da yake bubbugowa daga ƙasa. Wato da ya zo daidai wannan marmaran, a nan yayi sansani, a nan yayi zango, saboda abin da yake gaba rundunarsa da sojojinsa ba za su iya haurawa ba. Babu hanya a zamaninsa da za a iya bi a haura a wuce wannan marmaran idan ruwa ɗin. To da ya isa nan, da alama teku ne babba, wani ocean ne babba a gaban wannan marmaran. Idan rana ta faɗi a daidai lokacin, wanda yake tsaye a daidai gurin bakin wannan teku inda kuma wannan tabo yake, zai ga kamar wato ranar tana faɗuwa a cikin tekun ne. Wannan kuma haka yake duk inda yanzu in ka shiga, in ka je gaban wani teku haka ka tsaya, aka je Bahar Maliya ka tsaya lokacin da rana za ta faɗi, za ga kama a ciki ta faɗi. In ka shiga Sahara ka tsaya lokacin da rana take faɗuwa, sai ga kama a cikin Sahara ta faɗi. In ka shiga duwatsu sai ka ga kama a cikin duwatsun ta faɗi. Saboda inda duk kake, abin da yake idan ka yake hangowa a gabanka, to za ka zata kama a daidai nan ne ranar ta faɗi. Yanzu ma ai haka muke gani, muka hango ta sai muga kamar a wani gari na gabanmu nan take faɗawa. To saboda haka alama tekun da ya samu gaban farkon abin nan gabar tekun gaba ɗaya a taɓo ne, marmaro ne wanda yake da taɓo. To a ganinsa zai ga kamar taɓon ne duka tekun haka yake, saboda gabansa na gabansa iya nan ne, kuma ba shiga yayi ba. Sau haka zai ɗauka wannan tekun gaba ɗaya da haka yake. Saboda haka sai ya riƙa ganin cewa wannan ranar tana faɗuwa ne a cikin wannan taɓo, a cikin wannan marmaro wanda shi yake gani a gabansa. Don haka wannan marmaron kuma shi ne ya miƙe iya ganinsa, to sai ga kamar a cikinsa ranar take faɗawa. Ibn Kathir alaihi rahmatullah yake cewa ra'a shamsa fi manzarihi taghrubu fil bahr al muhit. A ganinsa ya ga ranar tana fadawa ne a cikin wannan teku, wannan ocean din. Yace wa hadha sha'nu kullu man intaha ila sahilihi. Wannan shine abin da yake kasancewa tare da dukkan wani wanda zai je gabar teku ya tsaya. Yara haka annaha taghrubu fihi, zai ga kamar cikin teku ranar ke faɗuwa. Wa hiya la tufariqu al-falak ar-rabi alladhi hiya muthbatatun fihi la tufariquhu. Amma a hakika tana nan a cikin falakinta, ba ta canzawa. Domin in kai nan ta faɗi, to waɗanda suke akwai kuma waɗanda su kuma a lokacin ba ta faɗi ba. Yanzu wanda ya taho da gabas yana yi yamma, yana cin karo da garuruwa tana faɗuwa, na gaban su kuma ta faɗi ba. Yanzu muna abin nan, ga mu nan yanzu rana ba ta faɗi ba, amma wanda suke Saudiya da can gabas ta tsakiya, ranar yanzu ko ta faɗi ko tana dab da faɗuwa. Ana yi yamma kuma ana ƙara ganin ranar. Saboda ka san da ku kuke ganin magariba ta yi, wasu kuma suna ga safiya ta yi a wani guri a duniya. Haka haka abin yake. So haka ita ba faɗuwar take ba, kawai tana yawo ne, tana jujjuyawa ne. Ta bullo ma waɗannan su ganta yanzu ta huɗu, su ko waɗancan su ga sun rabu da ita, su ko waɗannan su ga ta take tsaka, waɗancan kuma su ga sun ta tafi faɗuwa. Saboda haka ita tana nan kullum fi falakin yasbahun, tana cikin falakinta da Ibnu Kathir ya ce shine falaki na huɗu a cikin aflak da suke yawo, abin nan al'ajramus samawiyya suke yawo, waɗannan manyan halittun na sama suke yawo a ciki. Falakinta na huɗu a ciki take zagayawa. To amma wanda ya tsaya gaban teku zai ga kamar a cikin tekun ta faɗi. Imamu Shaukani alaihi rahmatullah, ga abin da Ibnu Kathir yake faɗa, shi da ya zo a tafsirinsa sai yake rigimar cewa ba abin da zai hana a ce Allah ta'ala ya ba shi damar ƙetare wannan teku.
Ya ƙetare tekun har ya kai zuwa wani marmaro inda a nan ne ranar take faɗuwa. Ya ce menene zai hana mu yarda da haka bayan Allah ta'ala ya gaya mana cewa balaga maghriba shamsi, ya kai mafaɗar rana, kuma Allah ta'ala ya ba ya mana cewa ya makkana shi a doron ƙasa. Ya ce wal bahru min jumlatiha, kuma ai teku yana daga cikin jumlar ƙasa. Da haka dan me za a ce bai tsallake tekun ba, ya je iya idan marmaran kuma a nan take fadawa? Ya ce wa mujarradu listib'ad la yujibu haml alqur'ani ala khilafi zahiri. Ce dan kawai muna ga kamar a tunaninmu abin ba zai yiwu ba, bai kamata mu fassara qur'ani sabanin zahirinsa ba. To wannan rigima ce kawai, amma ba magana Ibnu Kathir ita ce. Ko a ilimance yanzu abin da ilimi ya tabbatar, wataƙila ko a lokacinsa, amma ko yanzu abin da ilimi ya tabbatar, ita rana ya zagayawa take, tana zagaye duniya ne, ba duniya muna zagaya, ita ma tana zagaye duniyar, tana zagaye duniyar. Saboda haka ba wai tana fitowa tana kuma fadawa ba ne, babu wani magana tashi da faɗuwa. Shi yasa a nan Ubangiji ta'ala sai ya jingina abin zuwa ga shi Zulkarnaini, sai ya ce wajadaha, bai ce hatta idza balaga maghriba shamsi wa hiya taghrubu fi aynin hami'a ba. Ba haka aka ce ba. Ba ce aka ya je wurin mafaɗar rana a yayin da take faɗuwa cikin, kaga da haka ne to labari aka ba da. Amma nan sai aka ce shi ne ya ganta a haka. Wajadaha, wajada lamiri yana koma gawa Zulkarnaini. Saboda haka abin da idan sai nuna ko kai yanzu ka je gabar ku, kai ma wajadaha ne, haka zaka ganta. So hikayar abin da yake tattare da Zulkarnaini aka yi, ba wai ana tabbatar da cewa a cikin ainul hami'a din take faɗuwa ba. An gane ko? Ainul hami'a, hami'a shine tabo, idan ruwa mai tabo. A wata ƙira'ar ainun hami'a kamar yadda yake nan, a wata ƙira'ar ainun hamiya. Ainun hami'a ido mai tabo. Hami'a daga ham'a ne, kamar yadda Allah ya ce inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun, tabo. Sannan a hamiya kuma mai zafi. Akwai ƙira'a, ita ma ƙira'a ce abin da take ƙira'a karɓaɓɓiya, fi ainin hamiya, tana fadawa a cikin wani idan ruwa mai zafi. Malamai masana tafsiri sun fassara hami'a da tinatun sauda, yumbu wanda yake baki, bakin yumbu. Hamiya kuma harra, wato wacce ke mai zafi. Malaman tafsiri kamar Ibn Jarir tabari da wani suka ce babu wani abin da yake cin karo tsakanin ƙira'o'in guda biyu. Duk kowace ƙira'a ta faɗi sifa ne daga cikin sifofin wannan marmaro na ruwa. Don haka marmaro ne wanda yake da taɓo, baƙin taɓo, sannan baya ga haka kuma yana da zafi. Saboda haka kowace ƙira'a ta ba da wata sifa ce daga cikin sifar wannan marmaro. Don haka in ka karanta hamiya ana nufin marmaron yana da zafi, ka karanta hami'a ana nufin marmaron yana da taɓo baƙi. Saboda haka marmaro ne taɓansa baƙi, sannan kuma ruwansa yana da zafi. Shi yasa Ibnu Kathir shi ma ya ce wala munafata baina ma'anayhima, babu abin da yake nuna saɓani ko kore juna tsakanin ma'anonin duka biyu. Iz qad takunu harratan, tana yiwa ta zama tana da zafi, limujawaratiha wahj ash-shamsi inda ghurubiha, saboda in rana ta zo faɗuwa tana haska inda marmaran yake. Haka in rana tana fuskantar ta lokacin faɗuwa, wannan marmaro na ruwa zai yi zafi. Don haka za a iya sifanta ta da zafi, kuma babu wani shamaki da yake hana, wato yake mata inuwa da zai hana ranar ta dake ta ta yi zafi. Allama Ibnu Ashur, Muhammad Tahir Ibnu Ashur rahmatullahi ta'ala alaihi, da Sheikh Abdurrahman Hassan Habannaka Al-Maidani rahmatullahi ta'ala alaihi, a cikin tafsirinsa Ma'arijut Tafakkur suna ganin ainin hami'a ɗin nan akwai yiwuwar ya kasance marmaro ne gurin da fetur ne yake fita a gurin, wato ɗanyen man fetur ne yake fita a gurin, a gefen yake kwararowa a gefen abin nan wani teku. Don shi Ibnu Ashur ma yana cewa yana jin Gefen tekun Kharas. Tekun Kharas shine Bahru Qazwin, Bahru Qazwin, the Caspian Sea, wanda yake iyaka da wasu ƙasashe guda biyar: ƙasar abin Rasha, da ƙasar Iran, da ƙasar Azerbaijan, da kuma ƙasar Kazakhstan da Turkmenistan. Duk wannan sea, wannan teku yana iyaka da su. To shi Ibnu Ashur yana ganin gabarsa da ke wani gari da ake kira Baku. Baku shine babban birnin ƙasar Azerbaijan, kuma shine garin da aka fara gano, wato aka fara tono man fetur a duniya, aka fara tono man fetur, hanyar tono man fetur na zamani a shekarar 1847, 1847, aka fara gano man fetur. Kuma ita ce, wato shine garin da kusan a farkon karni, a ƙarshen karni na 19 da farkon karni na 20, kusan su suke fitar da man fetur, rabin man fetur ɗin da ake amfani da shi a duniya. Wato 50% na fetur ɗin da ake amfani da shi a duniya ana fitar da shi a Baku ne. Baku babban birnin ƙasar Azerbaijan. To akwai teku wanda shine Bahru Qazwin, wanda suke kiran shi abin nan Caspian Sea. Shi wannan Caspian Sea ɗin gabarsa, shi Ibnu Ashur a tashi fahimtar yana ga nan ne, saboda kusan can ne yammacin, ƙarshen yammacin duniya. Ba haka yana ganin a nan ne ya je lokacin wannan ainul hami'a din, shi da wannan a gurɓataccen man fetur ɗin da yake bugowa daga cikin wannan teku. To shi ya gani. To wannan fahimta ce tashi. Wajada indaha qauma, Allah ya ce sai ya samu wasu mutane a wannan gurin. Wannan tankir aka ce qauman, wasu mutane, dan a nuna maka wato shi ya fara gano su, ba a gano su ba. Saboda haka tafiye-tafiyen da duk wasu suka yi ba su gano waɗannan mutane ba, sai shi ne ya fara gano su. Umma ce majhula, sannan kuma al'umma ce wacce ba ta da wani abu na ci gaba. Suna rayuwa ta daji, rayuwa ta gidadawa, rayuwa ta jahilci. Kuma sannan al'umma ce waɗanda suke mushrikai, ba sa bautar Allah, ba sa kaɗaita Allah, suna rayuwa kamar dabbobi. To sai je same su a daidai wannan gurin. Qulna ya zal qarnaini, Allah ce sai muka ce ya zal qarnain, imma an tu'azziba wa imma an tattakhidha fihim husna. Mutanen nan ko dai ka azabtar ko kuma ka riƙi kyakkyawan wato mataki a kansu. A nan faɗar Allah da ya ce imma an tu'azziba wa imma an tattakhidha fihim husna yana nuna mana cewa mutane ne marasa tarbiya, mutane ne miyagu, mutane ne da suke ɗauke da aƙida ta kafirci, mutane ne wanda suke zalunci. Domin haka kawai Allah ba zai ce ka azabta su ba sai da dalili. Inda muminai ne ba za a ce ka azabta su ba, inda mutanen kirki ne ba za a ce kawai ka azabta su ba. Ce imma an tu'azziba wa imma an tattakhidha fihim husna. Za mu ga lokacin da ya je abin nan bainas saddaini, lokacin da ya je wajen mutanen da ya yi wa shamaki tsakaninsu da ya ajuju, ai kaga can ba a ce ka musu azaba ba, wanda yake nuna maka su ba irin waɗannan ba ne. Tunda aka bambance maka da waɗannan da waɗancan, yana waɗancan wancan la yakaduna yafqahuna qawla, wasu gidada ne in ana magana ma ba sa fahimta, amma kuma zaune suke lafiya, illa iyaka wasu azzalumai na shigowa garin suna musu zalunci, su ne ya juju wa Majuju. To sai ba a ce ka azabtar ba, amma a nan sai Allah ce imma an tu'azziba wa imma an tattakhidha fihim husna. Ta ina Allah ya gaya masa wannan saƙon? In ta hanyar wahayi ne kaga annabi ne. To annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa bai tabbatar da cewa annabi ba ne, ya ce la adari a Zulqarnaini kana nabiyyan am la. Zulqarnaini annabi ne ko ba annabi ba ne ban sani ba. Kaga ba wanda ya isa ya bugi ƙirji ya ce annabin ne, ko akwai? Babu. Tunda annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa ya ce bai sani ba, to waye kuma zai sani? To amma gashi nan Allah ya ce qulna ya zal qarnaini. Yana yiwa akwai annabi a lokacin.
Wanda shi annabin shi yake bashi direction, shi yake gaya masa to Allah ka sa yake so ka yi a matsayinka na kama a ce mai mulki da wani malami da zai riƙa gaya masa to kaga a mulkin ka ana son ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Amma aka tashi ba lalle a faɗo wannan malamin da yake guardian ɗinsa ba, sai dai a riƙa gaya maka mai mulkin da yayi kaza ya tabbatar da adalci, kuma duk wani malami ne ya riƙa ɗora shi ko za a tabbatar masa da wannan saboda shi ne ya yi da ƙarfin mulkinsa. Allah ta'ala ya haɗa Talut. Talut basarake ne ko annabi ne, amma akwai annabi tare da shi da suke tafiya. Alam tara ila al-mala'i min bani isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Suka ce ma wani annabin su, ba a faɗa mana kowane annabi ba ne, kisoshi za su ta gaya mana Daniel ne waye waye, amma dai li nabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. A turo mana wani annabi, wani basaraki, wani mai mulki wanda zai mana jagoranci mu je mu yaki fi sabilillah, saboda an kashe mu, an kashe ƴaƴanmu, an kashe matanmu, an kore mu daga gidaddajinmu, dan me ba za a kawo mana wanda zai mana jagora ba mu kwato ƴancin mu? Shine ya gaya musu, faqala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Kaga Talut yana nan, annabin kuma nasu yana nan. Ba zai yiwu ya zama shi ma Zulkarnaini akwai wani annabi tare da shi, duk da Allah bai ba mu labari ba, wanda zai iya gaya masa. Ko wannan ko wannan ba mu san wanne ne ɗaya daga ciki ba, amma dai saƙon Allah ya zo masa, ko ta hanyar annabta idan annabin ne, ko ta hanyar wani annabin da yake cikin tawagarsa, saƙon Allah ya zo masa. Allah ya ce da shi ya Zulkarnaini imma an tu'azziba, ce ya Zulkarnaini an baka izini, an baka izinin ka kama duk wani kafiri da ya taurare, ya cije, ya jajirce akan zalunci da ci gaba da kafircinsa, bayan ka kira shi zuwa ga addinin Allah ka gamsar da shi, to an maka izini idan ya ci gaba da abin da yake yi na rashin kyautawa, to shikenan ka yi masa abin da kake gani na azabtarwa. Galibi masu malaman tafsiri sai su ce bil qatli, ba lalle ya zama ta hanyar kisa ba. Mai laifi ana iya masa horo ta kowace hanya, ana iya masa horo ta hanyar bulala, ana iya masa horo ta hanyar a ɗaure shi, ana iya masa horo in ta kai ta hanyar kisa in yayi abin da za a kashe shi. Saka Ubangiji ta ala cewa imma an tu'azziba, saboda ka azabtarwa a nan shine horon da kake ganin ya dace da wannan mai laifi wanda ya ƙi yarda ya saduda ya miƙa wuya. Wa imma an tattakhidha fihim husna, ko kuma ka riƙi al'amari mai kyau tattare da su, wato ka ba su, ka kama mutum ya kama shi, an masa wa'azi bai ji ba, a ƙara ba shi lokaci, a ƙara ɗaga masa ƙafa, ya je ya gyara halinsa, wataƙila a samu ya yi imani, musamman ma idan an ga alamar zai gyaru, to shikenan sai a ƙyale shi, a yi masa mu'amala mai kyau, wataƙila wannan mu'amala mai kyau za ta sa ya gyaru. Shi ne wa imma an tattakhidha fihim husna. Don haka Allah ta'ala ya makkana shi, ya ba shi hukunci kuma a kansu, ya ba shi zaɓi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa annabi wa imma mannan ba'du wa imma fida'an, ko dai ka ce ka sake su kawai su tafi, ka kama su a matsayin bursunonin yaƙi, in ga dama in ji Allah ce kana iya cewa ku tafi, na sake ku, ba na son kuma komai a wajen ku, wa imma fida'an, ko kuma ka ce a'a kowa ya fanshi kansa, kowa ya kawo ɗan uwansa ya belinsa, kana iya wannan. To irin wannan ne aka bawa Zulkarnaini, aka ba shi dama, imma haza wa imma haza, ya zaɓi wanda yake so. Wannan yana nuna maka muhimmancin mutum ko da wato ƙwararre ne, mai hikima ne, mai basira ne, wato wanda yake da hankali, in an sa shi aiki yana da kyau a bashi, a gaya masa yadda ake so ya yi aikin, a masa wasiya, a ce to ana so ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Ba kamar yadda wani mai hikima yake cewa idza kunta fi hajatin mursilan fa arsil hakiman wala tusihi. Wayan zaka aiki, samu mai wayo mai hikima ka aike shi, ba sai ka yi masa bayani ba, shi ya san ya zai je yayi. A'a, ko mai hikiman ne yi masa bayani. Ku duba annabawa, Allah ta'ala duk da ya aiko su sai da ya musu bayanin ya za su yi. A ce na aiko ku ku je ku ga duk abin da ya dace ku yi ba. A'a, fa imma ya'tiyannakum minni huda, mutumin farko Da Allah ya saukar a doron ƙasa, shine Annabi Adam alayhi salam. Ce fa imma yatiyannakum minni huda, kaga sai shiriya ta zo. Wannan shine guide din da zai zo musu daga Ubangiji. Faman ittaba'a hudaya ko faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Saboda Ubangiji zai ce ga abin da nake so, ga yadda nake so ku rayu. Ubangiji ta'ala yayi wa annabawa wasiya, shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. Haka annabawa ma Ubangiji ta'ala ya musu wasiya, ko su ya ce ga yadda an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi, ku tsayar da addini kada ku rarrabu a cikin sa. Haka nan a wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya bani inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Annabi Ibrahim da Yaqub sun yi wa 'ya'yansu wasiya. Cikin 'ya'yan nan nasu akwai annabawa, sun musu wasiya ga yadda suke so su rayu, ga abin da ya kamata su yi. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. Annabi Musa da zai yi tafiya ya je ya haɗu da ubangijinsa ya yi munajaci da Allah ta'ala, zai bar Annabi Harun alaihi salam a cikin Banu Isra'ila, sai da ya masa wasiya. Don haka in za ka ba wa mutum aiki, to ka gaya masa ya kake so ya aiki, kada ka je ka ce kawai je ka da abin da ka ga ya dace ka yi, kuma daga baya ka zo kana zargin sa, yaya zan zo in ga kayi kaza kayi kaza, kai yanzu a tunaninka a hankalinka ya kamata ka yi kaza. A to a hankali na hankali me yasa ka ce in je in yi abin hankalin na ne ya ce mun yi haka. Amma tun farko ba shi aikinsa, ka ce to ga abin da nake so ka yi, na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu. To in shi mai hikiman ne, mai wayan ne, mai basiran ne, sai ya hada da wayansa da basira wajen zartar da abin da ka sa shi. Amma kawai ka ce je ka yi, kuma daga baya ka zo ka zarge shi cewa bai yi daidai ba, wannan ba haka ake so ba. Don haka cewa fa arsil hakiman wala tusihi, wannan ba daidai ba ne. Ka aika Hakim, to kai masa wasiya ce yi kaza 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 nake so kai. To yayin da Zulkarnain ya samu izini daga Allah ta'ala cewa a cikin hukuncin da zai yi ga waɗannan mutane da ya samu, kafirin da ya yi tsaurin kai in ya dage ya taurare akan laifinsa, akan kafircinsa, bayan an kira shi zuwa ga addinin gaskiya, to ana iya kama shi a azabtar da shi ta hanyar da shi Zulkarnain ya ga ya dace ya azabtar da shi, gwargwadon irin laifin da aka ga yana yi, ko kuma wanda aka ga cewa akwai alamun aka ɗan jinkirta masa zai gyara ya karɓa kiran gaskiya, to shi kuma wannan sai a jinkirta masa. An ba wa shi Zulkarnaini dama ya yi kowanne daga cikin waɗannan abubuwa biyu. To shine sai Zulkarnaini ya yi bayanin yadda zai gudanar da hukuncinsa da mulkinsa cikin waɗannan mutane. Ya ce faƙala amma man zalama, ya ce amma wanda ya yi zalunci, wato ya zarce a kan kafirci. Kalmar zalama a nan ta ƙunshi daga zalunci mafi girma har zuwa zalunci mafi ƙanƙanta. Zalunci mafi girma ita ce shirka, inna shirka la zulmun azim. Mafi girman zalunci kenan kafirci, wal kafiruna humu zalimun. Har zuwa mutum ya zalunci kansa, mutum ya abinda ba zai cuci wani ba ya zalunci kansa. Sannan kuma na tsakiya shine mutum ya zalunci wasu. To kalmar amma man zalama duk ta ƙunshi wannan, wanda zai yi zalunci ta hanyar kafirci da shirka ko ya zalunci wasu, fa sawfa nu'adhibuhu, to za mu azabtar da shi, za mu azabtar da shi gwargwadon irin zaluncin da yayi. In yayi zaluncin da har ta kai mu yi kisa, sai mu kashe shi. Thumma yuraddu ila rabbih fa yu'adhibuhu 'azaban nukra, sannan a mayar da shi zuwa ga ubangijinsa ya yi masa azaba, azaba mai tsanani. Wato Zulkarnaini a nan yana magana da yawunsa da yawun waɗanda suke tare da shi, abokan shawararsa, tunda basaraki mai mulki ne yake tafiya, yana tafiya da manya-manyan waziransa masu ba su shawara, yana tafiya da manya-manyan kwamandojinsa, da galibi in za a tabbatar da wani abu na hukunci akan zauna a tattauna, ba wai karfa-karfa yake yana yin abin da yake so ba, a'a. Don haka da yake cewa amma man zalama fa sawfa nu'azzibuhu, nan yana magana da yawunsa da sauran kuma rukunnan mulkinsa, kabinet ɗinsa na gwamnatinsa. An gane?
Yana magana da yawunsu cewa in muka za mu yi kaza, kamar gwamna ya zo ce za mu yi kaza, za mu yi kaza, ba yana nufin shi ɗaya kwal tallin tal ba. Akwai kwamishinoninsa, in shugaban ƙasa ne akwai ministocinsa, wanda duk komai za yi sai ya zauna an yi tattauna an yi shawara, ba haka kawai shi kaɗai kullum ya tashi daga bacci ba ya miƙa ya ce aje a yi kaza, shi kenan a tafi a yi. Da haka a nan kanka fahimci shi kaɗai yake cika baki yana zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Da ya ce fa amma man zalama fa sawfa nu'adhibuhu, yana nufin ana wa arkanu sultani, abokan mulki na, to za mu abin nan, fa sawfa nu'adhibuhu, za mu abin nan. Sannan kuma wanda yake a summa yuraddu ila rabbi fa yu'adhibuhu azaban nukra, a mayar da shi zuwa ga ubangijin sai masa azaba, azaba mai tsanani. Anan zai nuna mana cewa Zulkarnain ya yi imani da ranar lahira, ya yi imani na farko da Allah ta'ala Ubangiji ɗaya wanda ke da rububiya, ya cancanta a miƙa wuya ga dokokinsa. Sau haka kaga ashe in aka ɗauko sunan wani aka ce shine Zulkarnaini, wani ɗin nan kuma wani ne can arne, kaga ba za ka taɓa yadda cewa shine Zulkarnaini ba. Don Zulkarnaini gashi Allah abin da fa sawfa yuraddu ila rabbi thumma yu'azzibuhu azaban nukra, fa yuraddu ila rabbi ko fa sawfa nu'azzibuhu thumma yuraddu ila rabbi fa yu'azzibuhu azaban nukra. Kalmar sawfa, fa sawfa nu'azzibuhu, ita take baka cewa ba da an kama mai laifi ko ya zo ya samu masu kafirci da barna kawai zai shiga azabtar da su ba. Saufa ɗin nan tana nuna cewa zai ba su dama ta hanyar ya kirawo su, ya yi musu da'awa, ya karantar da su, ya nuna musu yadda ya dace, abin da ya dace su yi, ya hana su abin da bai dace ba, ya bi su ta lalama. Idan sun ƙi, to nan ne kuma azabarsa za ta biyo baya. Shi yasa aka yi amfani da kalmar fasaufa, saufa, don ta nuna cewa akwai tazara tsakanin azabtarwar da kuma kama su suna yin laifin, sai an yi musu kira, an musu kira, an abin nan, an kirawo su zuwa ga imani. Wa amma man amana wa amila salihan, wannan jumla ta wa amma man amana wa amila salihan shi zai nuna maka cewa an jinkirta ma waɗannan, tunda a cikin waɗannan mutane duka da ya zo ya samu babu muminai, babu muminai, duk kafirai ne. To idan har ba a ba su rata ba, ta ina za a samu amma man amana? Da daga zuwa kawai ya shiga kashe su, kaga aya ba za a samu amma man amana ba kuma. To yana nuna kenan yayi da'awa. To bayan yayi da'awar ya hana masu laifuffuka laifinsu, wanda ya ƙi ji to sai mu masa hukuncin da ya dace da shi, shine fa sawfa nu'adhibuhu. Wanda kuma yayi imani wa amila salihan, yayi aiki na ƙwarai, wanda wannan shine abu na biyu wanda zai gudanar da mulkinsa akai. Amma man amana, yayi imani, ya bi abin da muka kirawo shi zuwa gare shi na bautar Allah shi kadai ba tare da hada shi da kowa ba, falahu jazaa'ul husna, to yana da sakamako mafi kyau a matsayin sakamakonsa. Wato mafi kyau ita ce aljanna, ita ce sakamakonsa wato a ranar lahira. Wasa naqulu lahu min amrina yusra, kuma za mu gaya masa wato sassautan magana, sassaukar magana cikin al'amarinmu. Mujahid ya ce yana nufin ma'ruf, zai gaya masa magana mai daɗi. A nan akwai ƙira'a guda biyu a game da wannan falahu jaza'an alhusna. Falahu jaza'an ita ce ƙira'a da muka fi sani, falahu jaza'an alhusna, jaza'an sannan alhusna. Akwai ƙira'ar wasu daga cikin makaranta, Nafi, Ibnu Kathir, Abu Amr, Ibnu Amir, Shu'ba, Abu Ja'far, sun karanta falahu jaza'ul husna, yana da sakamakon kyakkyawan aiki. To waɗannan kowace ƙira'a tana da ma'anarta, duk da cewa ma'anar za ta tuke ga abu ɗaya ne, amma a wajen fassara kowace za ka ba ta fassararta, wanda insha Allahu karatu na gaba insha Allahu za mu yi bayanin cikakken ma'anonin wannan gaba kafin kuma mu shiga a tafiyarsa ta gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuma na kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana, ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.